Sai da nisantan yawan ci barkatai, da nisantan amawan mutane gama gari barkatai. Sannan sai abu cikon na hudun shine nisantan bacci barkatai. Waɗannan abubuwa guda huɗu, matuƙar mutum yana so ya rayu da ruhi mai ƙarfi, to dole sai ya kusanci kishiyoyinsu, shine dawwama kan zikirin Allah ba tare da gafla ba kowane hali. Kana yazkurullah ala kulli ahyanihi, ko daga cikin ɗabi'un shugaba alaihi salatu wassalam. Dole ne sanci duk wani aboki wanda ya san zai iya shagaltar da shi akan sha'anin Allah, to dole ne sance shi saboda kar ya sa shi ya shagalu. Sannan dole ainihin mutum ya kasance ya ainihin ya nisanci yawan ci barkatai, kamar yadda setin da ya ɗauka kenan a Ramadan, to dole ya takaita ci. Ba kuma yanzu azumi ya wuce mutum zai buɗe ciki ta ci barkatai ba, ba haka ba ne. Zai rusa asalin sirrin da ake da buƙata na azumi, zai rusa ga baki ɗaya, ba daidai ba ne. Saboda dole mutum ya kasance yana takaita cikinsa, alal aƙalli in kana la muhalata ko fasulusul damihi wasulusul sharabi wa sulusul nafasihi. Haka shugaba alaihi salatu wasallam ya ce idan ba makawa sai mutum ya ci abinci fiye da 'yan lomomi, musamman loma uku, to kasa ciki kashi uku, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kashi ɗaya ya ci, kashi ɗaya sha, kashi ɗaya bari dan ainihin numfashi. Zai samu lafiya, kuma zai samu ƙarfin ruhi, kuma zai samu riyada mai ƙarfi. Da wannan ne tarikinsa zai ta ci gaba da madadinsa zai ta ainihin zuwa da ƙarfi. Amma matuƙar ba idadi na ruhi, to da abin da ka ɗibo ba zai samu shiga ba. So dole a kula da wannan. Sannan bacci da daddare dole mutum ya rage, yanda bai yi bacci a Ramadana ba, to dole kasance ya ci gaba da tattalin wannan damar. Alal aƙalli a kowane dare a ce mutum yana da awa 2 masu kyau wanda ya samu daman ganawa da Allah. In malalaci ne, awa 1 zuwa awa 1 da rabi, ko ba haka ba ne? Raya dare duka ba shine raya dare ba, misali, ko kokin bacci gaba ɗaya ba shine ihya'ul layl ba. Ko awa 2 ka samu a dare ko awa 1 da rabi, a ƙa'idan shari'a ka raya dare. Qumil layla illa qalilan, ko Annabi alaihi salatu nisfahu aw inqus minhu qalila wa zid alaihi wa rattilil qur'ana tartila. To kaga ko Annabi alaihi salatu wassalam ai ba a ce ma duka sai ya raya daren ba, ballantana mu rauna na ko. Saboda haka in ka samu awa 2 mai kyau a dare, awa 1 da rabi mai kyau, ka raya dare, ka ihya'ul layl, ba ma qiyamul layl ba, ka ihya'ul layl. In ka yi ɗan raka'o'i biyu ne, uku, huɗu, biyar, to shine a ce ka yi qiyamul layl. Abin da bai wuce minti 10, 20 ba, karkari a ce 30, to shi za a ce ka yi qiyamul layl ne. Amma in dai za ka samu awa 2 mai kyau a dare, ka raya dare duka. Wannan shine. To yana da kyau mu dinga samun haka. Tarbiyyar mu ba qiyamul layl ne kaɗai ba, tarbiyyar Shehu Tijjani da Shehul Islami. Mu tarbiyyar mu ihya'ul layl ne ko? Inda so samu ne kasance kwata-kwata mutum da daddare baya bacci, inda so shine samu. Idan kuma yanda ake so ba za a samu ba, to alal aƙalli ya kasance ainihin a daren an samu awa 2 mai kyau. Duk dare mutum ya samu awa 2 mai kyau. Da rana sai zai sauran sabgoginsa, amma da dare samu awa 2 mai kyau. Wannan na san a Ramadana an samu fiye da haka ma. To alal aƙalli ko awa 2 2 mutum ya riƙe, ko awa 1 da rabi rabi, zai maintaining ɗin kansa, kuma abubuwa da yawa ba za su kuɓuce masa ba. Saboda abin Maulana Shehu Tijjani yana gaya mana cewa Salatul Fatihi ɗaya na cikin dare, in dai sudusin dare ko sulus rubu'in ne ko rubu'i ne ko sulusin dare na farko ya wuce, to daga nan har zuwa alfijir Salatul Fatihi ɗaya tana daidai da Salatul Fatihi 500 ne da rana. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Daga misalin ƙarfe 11 har zuwa alfijir, in kai Salatul Fatihi ɗaya da niyyar wuridi, to sai ka yi 500 da rana za ka iya kamo ta. Saboda haka yana da kyau, kaga wannan ba ƙaramin garaɓasa ba ce. To a ce mutum ya rasa haka, to haka ko nafila ne, ba Salatul Fatihi ba, duk ibada ne. Daga ƙarfe 11 aƙalla, duk ibadar da kai, to sai ka yi 500 ɗinta da rana ta kamo ta. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. To a ce dare shu ya wuce mutum yana bacci bai samu ya yi gara ya ribaci wannan damar ba, ai kamar hasara ta yawa ko. Isa Shehu Tijjani ke cewa kar ka yadda da daddaren duniya a ce ya wuce ba kai nafila ko zaraka abi ba, walau halba na ajati ko. Dole ka tsaya ka kiyamul laili ko da dan tatsan tagonan na in ji Shehu radiyallahu anhu. So tsakani da Allah, yana daga cikin abin da muke gafala da shi, yana daga cikin abin da muke rafkana da shi, yana da cikin abin da muke wasa da shi. Ɗabi'a na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine abin da ya kamata mu dawwama mu ɗaura akai, yan uwa. Saboda muna nasiha dan girman Allah, mu kalli wannan nukuta, tana da matuƙar muhimmanci. Sai bakin ciki ne ya kama ka, zaka ki bacci, ka ta kuka, kana tunanin ya za a yi.
A ga bai ba, ko ba ka wani. Idan har bakin ciki zai kama ka, sai kuma shikenan kai tsakaninka da Allah sai damuwa ya zo, sai ba kuɗi aka san wuri ko da kul wallahu ɗaiɗai ne, raka goma goma nan zuwa 11 na har da wuturi, ko da kul wallahu ɗaya ne. Sannan ka samu alqur'ani, faqaru ma tayassara min alqur'an, ko da shafi ɗaya ne shi kuma. Sannan kuma ka samu ainihin ai salatul fati shi kuma ko da 1000. Wallahi duk wanda ya riƙe wannan, na da girman Allah ba zai taɓe ba, wallahi tallahi. Saboda haka ku lura da wannan, duk wanda ya bar wannan ya bar alheri mai yawa, bai kuma isa ya samu wani alherin da ya kai shi ba, wallahi tallahi. Saboda haka na filfilin daren nan aƙalla raka huɗu kamar yadda muka ambata, Qur'ani aƙalla ko da izu ɗaya ne kowane dare, salatul fati aƙalla ko da 1000 ne kowane dare. Wannan abun duk wanda ya riƙe wannan, wallahi wallahi sai ya kai labari. Saboda mu kula da wannan daidai gwargwado. Sauran azkar ɗin mutum kuma duka kowa ya san abin da ke kan shi, ko ba ka ba ne? Wannan kaman abin da ya shafi dare ne khassa. In kana da halin wuce salatul fati 1000 ka wuce, in kana da halin wuce ainihin ɗari dubu barkatai kai. Ƙur'anin kana da halin wuce izu ɗaya zai iya kaiwa izu 2 kai. In kana da halin nafilan ya wuce masu tsayi ba da ƙul wallahu ɗaya ɗaya ba misali kai, daidai gwargwadon abin da ya samu. Amma dai mafi ƙanƙanta mizani abin da na ambata aƙalla ya kasance kamar shine mafi ƙanƙanta. Allah ka samu gyara, alfarma manzo Allah. Abu na ƙarshe, sittu Shawwal ɗin da ake faɗi, zaka ga wasu suna ta ƙoƙarin sai sun raunana. Sai to kar ka yadda irin wannan surutan banzan ya karya zuciyarka. Duk ƙarerayen banza ne. Mutum shi malalaci ya riga ya gama riɓewa, to yana buƙatar sai kowa ya mutu. Eh, wannan shine tunanin su, mummunan tunani, ba daidai ba ne. Duk abin da za ka yi na ibada inda targhibatu ne, gashi nan nassin hadisul qudsi, Buhari, Muslim, ma zala menene, ma zala abdi ya taqarraba ilayya bin nawafil alkhair ko illa ahabbtuhu. Nawafil alkhair an maka iyaka ne? Ba maka iyaka ba. Ko kai ka kirkiri ibada da kanka, ka sama kanka da neman taqarrub, Allah zai kalla. Ballantana wanda ma muƙaddara ma misali kamar da suke cewa hadisi bai inganta ba, amma dai sahabbai sun yi, an gama. Kai ma ka kirkira, Allah zai rigajin. Balantana wanda ya biyo ta hannun magabata sama da shekara dubu da ɗari kaza ana ta tadawul ɗin shi. Kuma abin da mutum zai dogara da shi kuma yau saboda yana so rauna wani abu na alkhairi, ko ba hadisi ne fa raunana ba, a wani maganganu ne, malam wane ne ya ce, malam wane ya ce, malam wane ya ce, har maganan malam wane ne za ta raunana hadisin Annabi Muhammadu? Da hankali ne za ka iya ganewa cewa wai wai bai inganta ba saboda dalili kaza? Hankalinka ne zai gano maka haka? So haka wannan duka shiririta ne. Da abin da aka ce ai sittu Shawwal ayi, kar wani ya ji rauni ya kuma yayi da wuri tun kafin jikin shi ya fara riɓewa, ya fara kasala, ko ba haka ba ne? A kula dan girman Allah. Sannan duk abubuwan azumin Litinin da Alhamis ya kamata shi ma a riƙa. Allah ka ba mu nasara. Da ƙarshe insha Allah da ranar Asabar za mu yi muhadara ta goron sallah kamar da muka saba dama duk Asabar din bayan sallah ko. To ranar Asabar din za mu yi muhadarar goron sallah insha Allah, general kenan. Sannan daga wannan Asabar din Allah da duk karatutukan mu na markazi kan dawo, da na safe na Asabar da Lahadi da na ainihin yamma na markaz duka an dawo su alfarma manzo Allah. Kuma za mu yi ƙoƙari mu ƙara kashifar ilbasi, mu sa sabbin littafai insha Allah daga can karatukan da muke. Allah ka ba. Waɗanda suke da buƙata na wanda za a yi musu goron sallah na angoyi, to sai su faɗa tun nesa da ƙofar sa Malam Bakar da Malam Suleiman su ba su schedule ɗin saboda a san list ɗin, ko ba ka ba ne? Allah ya albarka farma manzo Allah, Allah karɓi ibadunmu farma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, an ce rana Asabar. Fatar satul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة والسلام الحمد لله.